Daga an taɓo kaɗan sai ka ji mutum ya fara cewa ni sai iPhone zan yi amfani da shi, ni iPhone kaɗai nake amfani da shi. To wa yake sayan sauran wayoyin? Wannan shine report da Canalys suka fitar akan wayoyin da aka fi sayan su daga farin wannan shekara zuwa yanzu. Waya na biyar a wannan jeri shine kamfanin HMD, ma'ana wayoyin Nokia. Duk da yawa ba ka ga wayannan wayoyi a hannun mutane sosai ba, amma suna da market share na 1% na wayoyin da aka sayar a faɗin Najeriya daga farkon wannan shekara zuwa yanzu. Kamfani na biyu kuma shine Realme. Ya ban mamaki da naga wannan kamfani a na huɗu a cikin wannan jeri, saboda wannan kamfani ba su shekara da zuwa Najeriya ba, sannan kuma sun samu kashi 2 daga cikin 100 na yawan wayoyin da aka sayar a faɗin Najeriya daga wannan shekara zuwa yanzu. Da wayoyinsu irin su Note 50, C71 zuwa C75 ya ajiye su a cikin wannan jeri. A na uku kuma su ne kamfanin Samsung da kashi 7 a cikin 100 na wayoyin da aka siyar a faɗin Najeriya. Kamfanin Samsung ya kamata a ce sun fi haka, amma saboda wasu dalilai na economy da yanayin ƙasa da sauransu da kuma yanayin tsadan manyan wayoyin Samsung ya sa ba su zama a farko-farkon wannan jerin ba. Amma duk da haka wayoyinsu irin su A06, A04, A05 da sauransu an saye su sosai a cikin faɗin Najeriya. A na biyu kuma su ne Xiaomi. Xiaomi suna da kashi 26 cikin 100 na wayoyin da aka sayar a faɗin Najeriya daga farko wannan shekara zuwa yanzu. Suna da kusan percentage mai yawa a wannan kasuwa. Da wayoyi irin su Redmi Note 14 da sauransu suna daga cikin wayoyin da suka ajiye Redmi a kan wannan namba na biyu. A na farko na san ba sai na gaya muku wani kamfani ba ne wannan. Kun riga da kun sani. Transsion, ma'ana Tecno, Infinix da kuma Itel. Transsion suna da kashi 56 na cikin 100 na wayoyin da aka sayar a faɗin nan Najeriya daga farko wannan shekara zuwa yanzu. Idan ka ɗauki wayoyin Tecno irin su Spark 30 Pro ko 30C da sauransu, Infinix da wayoyi irin su Hot 50 Pro da Hot 50 Pro Plus, Itel da su S25 Ultra da P77 in ban manta ba, suna daga cikin wayoyin da suka ajiye Transsion a saman wannan list ɗin. Abun mamaki kuma babu dai wayanku da kuka fi so iPhone a wannan jeri. Dama kaunanku da iPhone ɗin a baki ne ba kwa saya, ko kuma menene ya faru? A rubuta mana a comment section.